A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Wa ba'd, yan uwa masu kallon mu da kuma saurare, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gurguje yan uwa, wato wani ɗan takaitaccen bayani ne zan yi akan girman Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a cikin wannan duniya da kuma irin aikin da yake kansa na sadar da bayi zuwa ga hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wato halittun duniya ba su san wane ne Maulana Shehu Ibrahim ba radiyallahu ta'ala anhu, amma insha Allah za mu ci gaba da kawo muku wato ayyukan Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Maulana Shehu Ibrahim ba kowa ba ne, ba komai ba ne, wato illa wato tsanin da zai sada bawa da hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni dai a fahimta ta, tunda Allah ya halicci duniya ban taba ganin wani waliyi wanda ya sadar da bayi da Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Ban taba ganin wani abin halitta daga cikin waliyai bayin Allah wanda yake bin sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yake koyi da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yake tsananin ƙaunar alu baitin nubuwa irin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Ban taba ji ko gani ba, ban taba ji ba, ban taba ji ba. Duk kuma abin da zai baka mamaki, duk wanda ya tashi yanzu burinsa ya za a yi ya kawo wato wani abu na saɓani wanda ya saba wa shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya yi amfani da shi dan ganin wato ya raba masoya Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda wallahi azimi babu wani abu sabo da za ku zo da shi na hikima da dabara wanda za ku yi amfani da shi don wato ku ɓata Shehu Ibrahim a idanmu ko ku raba shi da mu a zuciyarmu. Wallahi ba za ku iya ba. Ba ku san wane ne Shehu Ibrahim ba. Amma duk wanda yake neman amsar wani makiyi to ya dinka komawa cikin diwani, akwai amsoshin suna nan ɗaya bayan ɗaya. Yanzu misali, idan ka zo kana kin Shehu Ibrahim, kana zagin sa, kana cin mutuncinsa, me Shehu Ibrahim ya faɗa radiyallahu ta'ala anhu? Ta'i yalumuna ni jahalan wa aiqantu anna man tajarra mimmi ishari ma zuqutuhu sabba. Ku ƙyale su dan kun ga suna zagi na ko suna cin mutunci na. Yalumuna ni jahalan, suna yi ne a bisa doron jahilci, ba su fahimce ni ba. Da sun fahimci Shehu Ibrahim, wallahi ba za su yi mar abin da suke yi mar ba. Yace wa aikantu, amma ina da yaƙini, na rantse da girman zatin Allah, inji Shehu Ibrahim, anna man tajarra'a mimmi ishari ma zukutuhu, duk wanda aka danne shi aka dura masa 1 bisa 10 na irin abin da na sha a cikin bin Allah da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sabba, to sai ya ɗimauce, ya yi irin yanda ƴan faira almajirai na suke yi a cikina yawa, da kuma irin yanda ni nake yi a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To rashin sanin Shehu Ibrahim shi yake sa ka zagi Shehu Ibrahim ko ka ci mutuncin Shehu Ibrahim. Kwanan nan aka samu wani ɗan izala daga ƙasar Ghana, yace kun gare muna zagi Shehu Ibrahim, yace amma yana da wani usulubi na da'awa wanda bai taba ganin wani abun halitta da yake da irin wannan usulubin ba. Yace idan ka zage shi, ya ji labarin kana zaginsa, sai ya shirya ziyara, ya nemi wato wata hadiya mai kyau ko na mazajen kuɗi ko wata riga ta alfarma, sai ya kawo ma ziyara a matsayinka na wanda kake zaginsa, kake cin mutuncinsa. Idan ya zo aka gaisa aka yi komai, sai ya ɗauko wannan rigar wacce duk abin da ka tara bai kai kimar ka iya sayan wannan rigar ba, sai ya baka, ya ce ga wannan hadiya. Ya ce to daga ranar sai ka ga ba za a ƙara zagin Shehu Ibrahim da wannan mutumin ba. Kuma haka ne. Wato udi man haramaka, manzo Allah ne ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, ka bawa wanda ya hana ka. Tahaluma amman jahila alaika, ka yi haƙuri da wanda ya jahilce ka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga waɗannan ahadis ɗin guda biyu, manzo Allah Maulana Shehu Ibrahim ya ɗabbaka su ko bai ɗabbaka su ba a ƙarƙashin maganar wannan ɗan izalan bawabi ɗan Ghana? Da haka idan kuka kwantar da hankali izala, wallahi kuka ba a hankali za ku fahimci Shehu Ibrahim wato ba ƙaramin tataccen riƙaƙƙin wato mabiyi kuma masoyi mai kuma koyarwa zuwa ga hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne ba. Ya ishe mu hujja, Maulana Shehu Ibrahim a cikin diwani yana cewa takistu bihamdillahi ɗaha kalila, ina godiya wa Allah subhanahu wataala. Wace iriyar godiya? Yace na riƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin sweetheart na zuciyata, ba daɗin zuciyata. Yace walam attakis gairar rasuli sabila, ina godewa Allah Da ya tsara ni a cikin bayin da wato ban riƙi hanyar wani manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sai ce fa inni ma'al illatu hibbun wa khadimun. Duk da cewa dai ina da uyub, ina da matsaloli a cikin tafiyata, amma ni dai hadimi ne a cikin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a hadaran manzo Allah. Yace iza ma jafa jafin, ya ce kai koda mai kiyayya mai adawa zai yi adawa, ya kunu kalila, ni dai ban da wani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine dai masoyin nawa. To wanda yake da irin wannan manzala sallallahu alaihi wasallam, wanda yake da irin waɗannan usulubi, yake da irin wannan kalaman, shi zaka kalla ka ce wai a watsar da shi, a daina bin sa. To idan ka ce a daina bin sa, a misali, kawo mana wanda ya fi shi sai mu bi shi dan ya sada mu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ka da shi. Kuma ka'ida ce ta Alqur'ani mai girma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya gaya masa cewa ka gaya wa mutane, tunda wannan ana magana ne da a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ana magana ne ana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma al-muradu bi ummatu. Ana magana da manzon Allah, amma muradin abin wato yana gamewa har izuwa gare mu, mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda wannan ayar, a lokacin da shugaba sallallahu ya gayyaci waɗansu daga cikin wato su Kabu bin al-Ashraf su zo su bi Allah, su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce nanu abna'ullahi wa ahibba'u wala nanu ashaddu balla, ai kawai mu ka ƙyale mu, mun fa mun fi kowa san Allah, ba sai ka koya mana abu Allah abu abika ba. A'a, sai Allah ya ce ba haka ba ne ba. Kul, ka gaya musu, in kuntum tuhibbuna Allah, idan da gaske suna son Allah da suke faɗa, fattabi'uni, kai za su bi, yuhibbukumullah, sai Allah ya so su, sai su samu Allah a cikin ka. Don haka to idan ana neman manzon Allah kuma fa sallallahu alaihi wasallam, wato malamai za a bi, tunda malamai sun gaya mana cewa wato Abdullahi ibn Mas'udin yana cewa mutane ba za su gushe suna riskar alkhairi ba matuƙar suna karɓar ilimi daga gurin malamai, wato ilimin da zai sada su da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To don haka wato malamai suna gaya mana cewa al'ulama'u hum fil ardi bi manzilatin nujumi fi sama'i. Su malamai a cikin ƙasa wato suna akan wato suna kamar kwatankwacin wato taurari ne a sama.